Masallatan ko mala'ul ladina amanu, masallatan da mu muke da alaƙa da su. Masallacin Locust ne ƙarfe 7, Dakace 7:15, Bizara 7:30, Maɗaci 7:30, Damanko 7:30, Dambo 8, Rubuci 8, Aba 8, Wucicciri 8, Saye, asibitin kusa da muke da 8, Cikaji 8, Park Road Sabon Gari kenan 8:30, Anguwan Fulani Sabon Gari 8:30, Hanwa Primary School 8:30, ABU Zaria ƙarfe 9. To tambaya a nan, ƙarfe nawa muke sallan asuba? Ana sallar asuba, mafi yawancin masallatai akan fara sallah daga ƙarfe 5:30, 5 da minti 5. Da wahala ka je masallacin da ba za ka samu an ƙare sallah 5:30 ba. Ko ba haka ne? To mutum ya gama sallah 5:30, namiji, yaushe ya dawo gida? Ko ya wani zakan fidda kai, aka aika da shi, haka ne? Aka yi wanka, aka shirya, aka kama hanya, aka je masallaci, aka yi sallah. Awa 1:30 zai sabin wannan? Zai yi? Kaga ba zai yi. Kenan wanda duk yake son ya samu ya ba da zakan nan gwargwado, to ya ƙoƙari tun daga yau ɗin nan da muke maganan nan zuwa gobe, a faɗakar da su, su ba da abin da za a ba da. Ana badawa ne daga matsakaicin abincin da aka saba ci. Ba laifi in an ƙure maleji, amma ba a yadda a ba da na ƙasa ba. Ina fata mun gane. Allahumma sai in na ƙasan shi ne kaɗai arzikin. Misali, za ka iske, wato akan ci shinkafa, akan ci masara, akan ci dawa, ba a cika cin gero ba. Haka ne? Amma idan ya zama arzikinku kenan kuke da shi, za ku iya ba da zakka da shi. Ba a ba da garin rogo, amma in ya zama arzikinku kenan za ku ba da shi. Domin shi ma ga garin rogo ya tsefe ya zama ɗan sarki. Haka ne ko? Ana ba da mudu ɗaya, wato sa'i ɗaya amin. Wato shine kamar cikin kwanon sha babba, cikan ruwa ba cikan dawa ko gero ko masara a kowane mutum ɗaya. Zakkan nan wajibi ne akan kowane, wato wajibi ne ka fidda ma wanda duk ka san alhakin ciyar da shi na wuya. Duk wanda alhakin ci da shi ke wuyanka za ka fidda masa, ba tare da lura da cewa yaro ne ko babba ba, ba tare da lura cewa mace ce ko namiji. Ina fata mun gane. In dai alhakin ci da shi na wuyanka, dole ka fidda mishi da zakka. Da yawa akan yi tambaya akan almajiran gida. Ko? Abu ne wazi. Almajirin gida, ai biyan shi kike da abincin da kike bashi. Saboda haka ba zai zama a ce alhakin fidda miki zakka na wuyanki ba, sai dai in kun fidda kun kyauta. Ina fata mun gane. Sannan mun ji cewa ana badawa ne kafin sallah. In aka bari aka dawo sallah, za a fidda, amma ba za a samu ladan zakka ba. Sai dai za a samu ladan sadaka. Allah ta'ala ya karɓa. Ibada na biyu shine ibadar sallar Idi. Mun ji cewa ana sallar Idi, za a yi sallar Idi ƙarfe 7 ne. Saboda haka shawara ga duk wanda take son ta je sallar Idi, to ku shirya tun da dare. Ko ba haka ne? Ku shirya tun da dare. Abin da nake nufi, kada ki ce sai da safe za a yi wanka, za a ma yara wanka, za a yi kaza, za a yi kaza. Wala Allah za a zagaye wanda ba za a samu sallah ba. Ko ba haka ba ne? Saboda haka a shirya da jijjifi. Mai gida na dawowa masallacin Idi, mai gida na dawowa masallacin sallar asuba, sai a ranka ya a kama sallah, a kama hanya, Allah ya karɓa. Amma ga wata shawara. Kada ku dage ku bar gida ba kowa. Akwai haɗari.
'Yan tsakankanin nan wallahi harin sace-sace ƙaruwa. Ina ba da magana.